الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu sauraron mu, muna muku gaisuwar musulunci ma'abociya rahama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna nan cikin kasan Kumasi, Ashanti Region, Asokore, wurin maulidin da Sayyida Fatiya take sayar da shi na Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna nan wurin babban shehun mu a wannan bigiri wanda ke mai albarka. Mun zo nan mu samu wata fa'idodi kadan game da wannan maulidi. Sheikh, barka da warhaka.
Barka ka da barka ku.
Ya gida, Sheikh?
Alhamdulillah, mun tashi lafiya.
Lafiya lau, Sheikh.
Barkan ku da zuwa.
Barka ka da, Sheikh.
Madalla.
Alhamdulillah. Muka ce muna son mu yi tambaya ne game da wannan maulidi.
Na'am.
Kamar sabo ne yanzu aka soma maulidin ko dai an kafa ta ta juma?
Na'am, na'am. To alhamdulillah, farko dai muna muku godiya. Sunana Sheikh Salihu. Insha Allah, Sheikh Salihu Anyinasi. Akwai gari da ke kusa da Elubo, katiran Cote d'Ivoire, wurin muke da zama. Insha Allah, aka ce zawiya na Sayyida Fatiya Chota. Insha Allah, ni ne shugaban su da Ghana duka gaba ɗaya. Shi yasa mun gode ma Allah da ya kawo mu wanga lokaci, kuma mun gode muku da tambayan da kuka zo yi. To gaskiya dai abin mun soma shi ne zuwa Sayyida Fatiya nan ga garin Kumashi. Farko zuwanta mukan zuwa mu yi mata ziyara. Takan zuwa ta yi azumi, an sha ruwa sati 2, mu zo mu yi mata sannu da zuwa. Kan wannan aka assasa wanga zama. Sai sa shekarun da sai mu lissafi zuwan Sayyida nan ga Ghana, ina ta ya kai wurin shekara 5 zuwa 7 ko? Ya kai wurin haka. To lokacin da muka assasa wanga zama, insha Allah.
Masha Allah. Kenan wannan maulidi yau bai zama farkon maulidin ba.
Na'am.
Wancan shekara ma bai zama lokacin ba.
Na'am.
An assasa nan zuwa shekara 5 zuwa sama.
Na'am, insha
Allah. Gode Allah, shi sa daidai maulidi ne.
Zuwa 7 dai.
Na'am.
Ya kai.
Na'am.
Farko muna zuwa, mutane na zuwa ba, amma ba jama'a haka ba. Amma yanzu alhamdulillah, ka gan yanda jama'a suka zo yanzu, alhamdulillah. Yasa zuwanta Kumashi shine mafarin assasa wanga zama, insha Allah.
Masha Allah, kenan zuwa Sayyida Fatima, Sayyida Fatiya, Ita shine dalilin a assasa wannan maulidi na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Ko maulidin shehu ne ko?
Na'am, maulidin shehu ne. Dan ziyara mukan zuwa ziyara, she muka juye shi zama ziyara kuma maulidi. Yasa yanzu maulidin shehu ne, insha Allah. Dan zaman duka na shehu ne. Yasa zaman da muka yi duka saboda shehu, mukan zuwa mu gaida ita da shi Shehu Chota, she muka zama da shi ziyara, ya koma ya zama maulidi. Yasa yanzu maulidi ne muka ce, insha Allah.
Masha Allah, mun gode Allah. To Sheikh, muna tambaya, kamar irin zama irin haka na maulidin shehu, kana ganin yana da amfani?
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa, dan zaman maulidin shehu zama ne na Shehu Tijjani. Zaman Shehu Tijjani kuma zama ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zama ne na Allah. Shi yasa duk zaman da za a zo a karatu Qur'ani, a yi zikirin Allah, a yi salati ga annabi, a yabi annabi, ai wannan zama sai a ce alhamdulillah. Insha Allah, insha
Allah. Masha Allah, dukkanin wanda ke sauraron mu, muna nan kasan Asokore wurin maulidin Sayyida Fatiya wanda take assasawa na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna tare da shehu mu Sheikh Malam Salah, Sheikh Malam Salihu, wanda ke shine shugaban zawiyan Sayyida Fatiya na Ghana duka baki ɗaya a can Elubo.
Salihu.
Shi ne wannan ke gabatar da wannan zance cikin ikon Allah. Masu saurare mu, kuna ji mu ne daga station mai sunan Malam Diwanin Sheikh, sha'iri na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Ghana baki ɗaya. To Sheikh, muna tambaya kamar irin maulidi haka, kamar mun ga dai video an yi karatun Alkur'ani.
Na'am.
Bayan Kur'ani akwai abin da kuma aka zartar?
Insha Allah, gaskiya ne. Jiya da muka bayan Juma'a mun zauna mun karanta Kur'ani. Bayan sauka Kur'ani mun karanta Dala'ilu. Da aka gama shi aka yi hutubobin su gaba ɗaya, aka yi ma kasan addu'a, aka yi ma musulmai addu'a da masu kasan musulmai duka gaba ɗaya. Dan zamani ne da yanzu akwai fitina. Akhir zaman fitina na da yawa. Shi yasa In dai an taru ana karanta Kur'ani, ana masallatai da Annabi, ko da Allah ya yi fushi zai sauko da azaba saboda albarkacin wannan zama, she ya daga. Dan Allah, akwai hadisin da Annabi ke ce Allah, saƙon da mutane ke yi ya bar Allah ya yi fushi har ya kai inda Allah zai hulgo da azaba duniya. Amma ya duba masoyansa da ke son juna, da ke taruwa ana karatun Kur'ani, ana zikirin Allah, masu tashi asuba'i ana ta istighfar, ana ta salati, albarkacin waɗannan zama shi ya daga wannan azaba. Ka gane ko? Shi yasa ba rasa kanana kanana ke faruwa wurin girgizan kasa kadan ko ruwa ko iska, wannan jan kunni ne da al'umma. Amma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk inda ake take karanta Qur'ani, ce mala'ikun rahama su sauko, Allah ya sauko da sakina da rahama. To inda aka sauko da sakina da rahama, kaga akwai alheri wurin. Daban da a taro park ana bugun ball, duba yadda ke faru da whole World Cup. Ai ka san wannan zama ba zaman Allah ba ne. Kuwa kuwa shaitani, ana kuwa ana kaza, wannan filin shaitani ne. Yasa ya kamata musulmai su bambanta zama na Allah da zaman na shaitani. Ka gane ko? Wanda ya zo irin wanga zama ya mutu nan, da wanda ya je park wurin buga ya mutu wurin, malam, ko ba hukunci ba, ai ka sani, ai mai shi yayi bashi. Yasa Allah ya samu dace.
Akwai bambanci.
Yasa aka yi wannan zaman, aka karanta Qur'ani, aka yi dala'ilun. Bayan wannan, Shehu Wadu da kansa, Allah ya kara mai rahama, yayi bayani. Muka yi magariba, bayan shi muka yi wazifa, muka yi hailala. Sannan bayan shi yayi dan bayani, ya ce to shi zai shiga, amma ni luggan Zabarmawa in fahimtar da mutane. Sannan muka zauna muka yi wannan kuma kai har ya kai wurin isha'i. Bayan isha'i aka yi ta zikiri wo, ni dai na bar wurin ƙarfe 10. Amma ina tamani shan da zaman ya kai wurin 11 da dare, sannan aka sallami mutane. To ka gan zama ya yi albarka kenan, insha Allah. Insha Allah.
Muna jin zatuttuka da Shehu yi muna, zatuttuka ne masu amfani sosai sosai. Muka duba maganar shi farko game da batun ɗaukar bala'i akan al'umma. In ma Allah zai yi bala'i, yana ɗaukar bala'i ne saboda yawan zikirinsu da karanta Alkur'ani da istighfari, kamar yadda Allah ya faɗi muna cikin Alkur'ani: "Ma kana Allah mu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah yu'azzibahum wa hum yastaghfiruna."
Yastaghfiruna, masha
Wannan hadisi, wannan Qur'ani ne. Sannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muddin an samu jama'a sun zauna suna karanta Alkur'ani, zaka samu sakina ina sauka wannan wuri, rahama Allah yana sauka wannan. Wannan shine abin da Shehu ke mana bayani sosai sosai.
Insha Allah.
Wannan zance ne wanda ke mai girma. Har Shehu ya kawo mana zancen ball ma. Ma'ana ka je yanzu haka jama'a sun ba su da matsala da buga ball. An biya ma wasu mu ma kuɗi sun tafi duban ball.
Insha
Duba kawai an biya musu kuɗi. Amma zama wurin ball sun amince, amma zama wurin zikirin Allah shi wannan wani abu daban ne.
An daban.
To wannan Shehu ke so a fahimci, da zama wurin ball da zama wurin zikirin Allah ba daidai yake ba. Haka ma da duban ball a cikin ɗakin ka kana duba kan television da kuma jin zikiri ko duban zikiri ba daidai yake ba. Yasa wannan ya kamata ya ma masu zikiri adalci, in ba kai ka bar masu yi. Mun gode wa Allah, Sheikh, da Allah ya kawo ku lafiya.
Insha Allah.
Kuma in ku tashi koma, Allah ya kai ku da lafiya.
Amin, amin, ma mun gode.
Sheikh, wani nasiha za a yi ma sauran jama'a cikin in an zo irin wanga wurare, yadda ya kamata a ce an yi zartar da lamura?
Insha Allah, zaman da wasiyan da za mu yi dai, mutane su samu hankurin juna. Don inda jama'a suka hadu, ya kamata a samu hankurin juna, a yi hankuri da juna, a yi hankuri da juna. Don an zo an taru, dole wani ya taka ka, wani ya ture, o ban samu wurin zama mai kyau ba, o ba matsayin ga ya kamata a aje ni ba, na zo ma ban samu abincin na ci na koshi ba, a ba ku duka a yi hankuri. Kowa ya doki zaman kamar nashi ne, zaman Shehu zaman mu ne. Shi yasa in kowa ya doki kamar zaman nashi ne, kai kai da baki, to komai yayi daidai. Amma in za ka zo ka je kana complain wani, oh, da na je ma ba su bani abinci ba ma, oh, abincin da muka ci ba ba mu koshi ba ma, kaza kaza, a'a. Ka doki zaman shehun da ka yin nan, ko da ka ji yunwa, ka gode ma Allah, ka je da riba mai yawa gida. Ya san wani yayi wani abu da bai daidai ba, kai hankuri. Wani ya taka ka, kai hankuri. Haka ya kamata a so juna, a fuskaci juna da fuskan sakakke na rahama. In je an yi wannan zama, an dube juna da soyayya da fuska da albarkacin Shehu, Allah zai gafarta ma kowa kamin a tashi. Yasa muna roko dai, yanda aka yi zama aka soma zaman lafiya, a tashi lafiya, kowa kuma ya koma gida lafiya. Waɗanda suke hanya zuwa kuma, Allah ya kawo mana su lafiya. Muna duban zuwa azuhur dai zama ya yi zama, insha Allah.
Kashe nasiha muna so a sake muna yaren.
A kuma da cikin yaren Zabarmanci.
Na'am.
Saboda a musu su ma nasiha su ji shi, wayanda ke ba su ji.
Ijina day iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu kaŋ kande iri hunkuna ne Asokore, iri ka Sayida Fatiya kwaara ziyara, iri ka mo mawlidi, Ɲaasi wane mawlidi. Goro wo day iri na sintin day ka sohõ a go ga koy te danga jiiri 7 lasaabay. Ijina ay ti Sheikh Salu Anyinasi kaŋ Coota hadara kulu ma ga ay ti jine huna, iri na care kubay ne wo. Diraw wo-ne day iri na sintin no Sayida Fatiya a ka ne Gaana Kumasi Asokore. Da iri na meehawo jingar, bokay fo ihinka iri ga ka ka kay yeesi. Iri ma fonda kaayaŋ. Wo-ne boŋ no gora te goray, iri na te Gawsu mawlidi. Donc yaadin ga, nangu kulu kaŋ cine boro go, kaŋ ni mana du ka aloomar koyne, boro ma kookari ni ma furo goro wo dumi ra. Oho, yaadin ga iri na care kubay nango, iri ga zikirey te, i na Kuraaney cawey te, i na adduwey te, laabey fi azulmati se, Irkoy ma iri no lakkal kanay. Wo-ne nga ka ti gora kaŋ kati iri nango, insha Allah. Nga se goray no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala goray no. Alfago n'ay hã hala gora mate no a gonda nafa, ay ne a gonda nafa gumo gumo gumo. Zama goray kulu kaŋ borey te, kaŋ i ga Kuraana caw, mate kaŋ bi i na Kuraana caw, i na dalaa'iley caw, i na zikirey te, i na adduwey te, wo-ne ya gomni no borey se. Goray kulu kaŋ Irkoy ma ceeyaŋ si a ra kulu, gora din goray yaamo no. Wo se, hunkuna zabana, hari jaasanta nga no borey go ga te ihanno, i ma ihanna te imeero. Wo-din Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam a na ci. Iri na misaali kar danga i ma ne baali hunkuna kaŋ go ga te nduɲɲa fi azulmati. Alsilaam boobo i yadda baali ga ma ka goro télévision ga guna kosongu wala ma koy terrain. Amma ma ka goro nangu kaŋ i ga Irkoy Taala zikiri kaŋ ti gomno ni se din, borey si a te. Yaadin ga, a hima batu hinko wo i m'i fayanka, i ma Irkoy bato bay, i ma Irkoy diya bato bay, i ma seytaani bato bay. Ni kaŋ ka zikiri do ka bu noodin da ni kaŋ koy terrain koy ka bu noodin, alfaga, ciito ya, ni no ga a te ni boŋ se. Wo se Irkoy Taala a m'iri fahamandi, Irkoy ma ba iri se gomni. Wo se goro wo kaŋ iri na te Ɲaasi goray no, bi iri na Kuraana caw, iri na dalaa'iley caw, iri na azkaarey te, hunkuna mawlido a goro nooya ka koy almaari. Ni kaŋ go fonda ra ma kookari ka soobay ka ka. Ni kaŋ mana du ka ka aloomar koyne, ni ma kookari, ni ma ka goray wo-ne do. Zama hay kulu no si naŋ Irkoy ma balaawey sambu borey se kala Kuraaney cawyaŋey, da Irkoy zikirey, Irkoy tama hanney, istigfaar boobandiyaŋ, wo-din no ga naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma balaawey sambu borey se. Zama iri di hadiisi ra nangu kaŋ i ne Irkoy ne nga himma nga ma balaa'i zumandi nduɲɲa banda boŋ. Amma hala nga guna koy borey kaŋ go nga huwo baahunandi, da borey kaŋ yaŋ ga ba care Irkoy hinne se, da borey kaŋ yaŋ ga tun alfazar ka Irkoy Taala zikiri, i sabbu ra nga ma balaawo din sambu. Yaadin ga Kuraaney cawey da zikirey ngey ka naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala wo gurzuga sambu borey se. Zama meeray kulu kaŋ go ga te nduɲɲa ra hunkuna, a to Irkoy ma nduɲɲa zinji. Wo se laabu zinjiyaŋ kayna kayney da haray hasarawey, wo-din kulu haŋ candiyaŋ no borey se. Hala manti zakirey, Kuraana cawkey, Irkoy baakey wala albarkey, daŋ Irkoy Taala a ga laabo balaa'i nda hari nda masiiba zumandi mate kaŋ cine boro jinay Irkoy te i se. Amma suyukey fondey kaŋ i n'iri cabe, alhamdulillah, nga ti Irkoy zikiri, nga ti Kuraana cawyaŋ, nga ti albaakasina, wo-din no ga naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma lakkal kanay da suuji zumandi iri se. Masha Allah.
Masha Allah, kowa yana jin maganar Shehu ai, maganar duka magana uku ne, shine zaman mu nan zikirin Allah, karatun Alkur'ani, salati zuwa ga ma'aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai da tarihin shehannai da Annabi. Wannan Allah ya ƙarfafa zaman, Allah ya kai mu ƙarshen sa, muna muku kira da musulunci, ma'abociya rahama, nan da mu kawo ƙarshen program mu. Kowa ke duban mu ya duba Diwanin Shehu ko mai suna Malam. Ko ina ka je a social media, ko ina ka samu mai suna Malam Diwanin Shehu, ka subscribe, ka like kuma ka comment. Wannan shine mukafa'a da za a muna. To muna kira zuwa ƙarshe da kiran musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakumullahu khairan.